من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهاك. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Litinin, 2 ga watan Rabi'in al-Awwal a shekara ta 1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na bakwai. Darasinmu na ƙarshe mun tike da matashiya ta 15, faɗin al'imam Abu Ja'far Ɗahawi Alwarraq, Allah ya ji kansa da rahama, da ya ce ba'ithun bila mashaqqa. Da haka za mu tashi matashiya ta 16. Ƙauluhu, Imam Tahawi ya ce, ko Shek Fauzan ya ce, ƙauluhu da Imam Tahawi ya ce, ma zala bi sifatihi qadiman qabla khalqihi. Allah bai gushe ba da sifofinsa dawwamamme tun kafin yayi halitta. Ma'ana, duk wata sifa da aka ce maka sifar Allah ce, to daman tuntuni yana da abarsa. Yadda Allah bai da farko, haka sifofinsa ma ba su da farko. An gane wannan? Bayani zai gabato a nan gaba, amma a taƙaice mu fahimci cewa da sifa da mai sifa abu ɗaya ne. Idan sifa fararriya ce, idan mai sifa fararre ne, to ita ma sifar ta zama mai fararriya. Yanzu misali mu ɗauki ɗan adam. Ɗan adam fararre ne, da babu shi aka yi shi. To duk wata sifa tasa ita ma da babu ita, daga baya ne aka same ta, domin da sifa da mai sifa abu ɗaya ne. To Allah ku subhanahu wata'ala azali ne, ma'ana bai da farko, to haka duk sifofinsa ma ba su da farko. Haka Allah bai da ƙarshe, haka duk sifofinsa ba za su yi ƙarshe ba. Ɗan adam yana da farko, sifofinsa suna da farko, yana da ƙarshe, sifofinsa suna da me? Ƙarshe, domin da an ce an neme shi an rasa, to sifofin sun yi me? Su ma sun ƙare, sun tafi. Mu kula da wannan. Akwai malaman falsafa waɗanda suke cewa idan kun ce sifofin Allah yadda yake bai da farko haka ba su da farko, to ya zama mara farko ba ɗaya ba ne. To kaga a nan gwaranci suka yi, dan su abin da suka ɗauka sifa daban, mai sifar daban. To idan an ce sifa daban, mai sifar daban, kaga mai sifar tun da bai da farko, Allah kenan, ita ma sifar ba ta da farko, kaga ita ma kuma ba ɗamfara take da zatin Allah ba, sun ɗauke ta a matsayin wani abu daban. To kaga kenan marasa farkon ba ɗaya ba ne su a wajensu. To amma a wajen Ahlus sunna wal jama'a, yadda Allah bai da farko haka sifofinsa ba su da farko, kuma sifofi da mai sifa abu ɗaya ne, ba wai sifofi daban mai sifar daban ba. Ina fata an gane. Shi yasa ba yadda za a yi mutum ya san Allah, ya fahimci addini, ya fahimci tauhidi, in ba a tafarkin Ahlus sunna wal jama'a ba, in ba ta hanyar sallama wa nassi ba. In ka ce za ka yi amfani ne da molanka da ƙwaƙwalwa irin ta ɗan adam, to ƙwaƙwalwa za ta rinƙa wasa da kai, domin ƙwaƙwalwa kamar yadda muka sani ta ɗan adam ce, tana da iyaka. An gane ko? Ƙwaƙwalwan nan geji geji ce. Mu ɗauka cewa Allah ya yi ‘yan adam, ya sanya malejin ƙwaƙwalensu ya zama 100, to amma ba dukansu ne daidai ba ai. Wani ƙwaƙwalwarsa malejinta bai wuce me 20 ba a cikin 100, kaga 80 ba ta iya cika shi, akwai tazara. Wani kuma za ka samu malejin ƙwaƙwalwarsa yana kaiwa 50, kaga shi ma saura 50. Wani ya kai 60, wani ya kai 70, amma dai ba za ka samu wanda ya kai 100% ba, domin ɗan adam tara yake, bai cika 10 ba, mutum naƙisi ne, yana da tawaya. To sai ka lura, idan a ce da ƙwaƙwalwa za a yi amfani.
Abin da fa mai ƙwaƙwalwa maleji 30 ya gano, mai ƙwaƙwalwa maleji 20 ba zai gano ba, saboda an wuce lissafinsa. Abin da mai ƙwaƙwalwa maleji 80 ya gano, mai ƙwaƙwalwa maleji 50, 60, 70 ba zai gano ba, saboda an wuce mai lissafinsa. Shi yasa idan ka zo ka kalli mutane zaka ga tunaninsu da hangen nesansu daban-daban. Shi yasa Bahaushe ma yake da karin magana, ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau tsani ba zai hango shi ba. Abin da yau kana yaro baka gano shi ba, gobe idan ka girma ita ma kwakwalwar girma take, tunanin daɗa ƙaruwa yake, to sai kaga gobe ka gano. To ashe kaga kwa da wannan ba za a gano Allah ba. Hanya kat da mutum zai gano Allah ita ce hanyar nassi, wace ita hanyar nassi ita ce take daidaita kwakwalen mutane su tafi bai ɗaya. Abin da ka yadda da shi a matsayinka na wanda malejin kwakwalwarka ya kai 80, haka wanda malejin kwakwalwarsa yake 60, 70, 20 duk zai gano, saboda nassi guda ɗaya kuka yi amfani da shi. Amma in gudun malejin ƙwaƙwalwa ne, to na wani zai ɗari na wani. Kai za a samu ma wanda malejin kwakwalwarsa zai iya nuna masa shi ba Allah kwata-kwata bai yadda ba. Ko babu? Akwai a cikin mutane wanda su malejin kwakwalwarsu da iya hangen nesansu suna ganin ma ba zai yi a ce akwai Allah ba. An gane ko? To da haka dai hanyar da ake bi a fahimci gaskiya, a fahimci nassi, a fahimci Allah shine hanya ta bin abin da Allah ya ce da bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya musu shaida su ne shiryayyun bayi. Wa alamu anna fikum Rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anitu walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Da wa ake? Sahabbai. Domin an ce anna fikum Rasulallah, cikin ku akwai manzo Allah. Su waye wanda cikin su akwai manzo Allah? Sahabbai, ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'ina ba, ba mu ba a yau, mu yau ba annabi a cikin mu, amma su Allah ya ce ku sani fa a cikin ku akwai annabi. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, inda annabi zai rinka biye muku cikin komai na al'amari, wannan ya ce dama ai kaza, wannan ya ce ni ina ganin kaza, wannan ya kawo shawara kaza, to da annabi zai biye wa kowa, la'anittum, da kun shiga wahala. Amma shi annabi ba zai biye muku ba, abin da yake biye wa shine abin da Allah ya ce da shi. Walakin Allah, sai dai ku sani duk da haka shi Allah habbaba ilaikumul imana, ya sanya muku san imani. Su suwa? Sahabbai. Duk da awar imanin ka a yau baka kai su ba. Wa zayyanahu fi qulubikum, Allah ya muku kwalliyar imani a zukatanku. Wa karaha ilaikumul kufra, Allah ya sa muku kyamar kafirci. Wal fusuqa, kyamar fasikanci, wal isyan, kyamar ayyukan sako. Sai Allah ya ce ulaika, to kun ga waɗannan masu wannan kamanni, humur rashiduna, su ne shiryayyu. Imam al-Qurtubi ya ce kalmar rashiduna daga ar-rashada. Rashada shine a larabci dutse ya shiga ƙasa, shigar da ba a isa a tumbuke shi ba. Ma'ana sahabban annabi sun wa imani da musulunci shiga sojan badakkare, ba fita, mutuka raba takalmin kaza. Wai kai tunanin cewa sahabban nan za su bar musulunci, za su yi ridda? A'a. Wannan ita ce kalmar rashidun daga ar-rashadatu, shine kamawar dutse a cikin ƙasa. Kuma musamman hudun farkon nan, khulafa'ur rashidun, wanda dukkanin sahabbai rashiduna ne, amma wa'ancan hudun sun fi kowa fice a wannan fagen. Shine annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyun min ba'di, addu alaiha bin nawajiz, har zuwa ƙarshe. Abubakar na farko, Umar na biyu, Uthman na uku, Aliyu na huɗu, radiyallahu anhum wa ardahum ajma'in. To da mu fahimci wannan ka'idar, yadda Allah yake bai da farko, haka duk wata sifa da ta tabbata ga Allah to ita ma ba ta da farko. Yadda Allah bai da ƙarshe, haka duk wata sifa da ta tabbata ga Allah ba ta da ƙarshe. Domin da sifa da mai sifa abu ɗaya ne, ba a rabawa. Kamar yadda Bahaushe ya ce ba a raba hanta da jini. Sheikh Fauzan ya ce taqaddama qaulul musannifi, maganar Imam Tahawi ta gabata da ya ce qadimun bilabtida, Allah qadimi ne, ma'ana marashin farko, bilabtida bayi da farko, bayi da farau. Fa huwa subhanahu wata'ala, da haka shi mai girma da buwaya, laisa qablahu shay'un, ba wani abu kafin sa.
An gane ko? Ba wani abu da ya gabaci Allah, Allah shi ya gabaci kowa. Wa ma'ana zalika, abin da ake nufi da haka in an faɗa, annahu muttasifun bi sifatil kamal. Shi Allah ya sifantu da dukkanin sifofi na kamala. Duk wani abu da sunansa kamala a haƙƙin Allah, to wannan ya tabbata gare shi. Mu lura da kyau. Akwai abin da yake kamala a haƙƙin ɗan adam, amma a haƙƙin Allah na ƙasu ne. Ko mu ijunanmu, wani abin zaka ga in ka jingina wa wani kamala ne, amma in ka jingina wa wani fa tawaya ce. To ballantana kuma Allah. Allah Maɗaukakin sarki duk sifarsa kamala ce, kuma ba duk sifar da take kamala ga bayi ake jingina wa Allah ba. Yanzu ɗan adam idan aka ce bai da ɗa, naƙasu ne ko kamala? Naƙasu ne. Rashin haihuwa ga ɗa namiji ko ƴa mace naƙasu ne. Shi yasa zaka ga idan mutum bai haihu ba kuma ya kai munzalin ya haihu kuma yana da aure, to hankalinsa baya kwantawa, ko annabi ne. Annabi Zakariya hankalinsa yayi ta tashi duk da annabta da yake da ita, amma da ya rasa ɗa hankalinsa bai kwanta ba, saboda bai samu kamala irin ta ɗan adam ba ta wannan fuska. Annabi Ibrahim ya samu jinkirin haihuwa, shi ma bai samu natsuwa ba har sai da ya samu haihuwa. Kenan haihuwa kamala ce gawa ɗan adam, to amma ga Allah fa tawaya ce. Shi yasa zaka ga cikin sifofin da Allah yake yawan korewa kansa a Qur'ani, haihuwa, haihuwa. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya za a ce Allah yana da ɗa alhalin bai da mata? Wa khalaqa kulla shay wa huwa bi kulli shay'in alim. Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm wa kabbirhu takbira. Ala innahum min ifkihim la yaquluna walada Allah wa innahum lakadhibun. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. To kaga haihuwa a sifa ta ɗan adam kamala ce, amma a sifa ta Allah naƙasu ne. Ina fata an gane. Haka nan yanzu ɗan adam da za a ce baya bacci, lafiya ce? A ce ga wani kwana biyu bai bacci ba, ai sai an kai shi asibiti. Nan da nan ma za a ce a kai shi da wani, kila kwakwalwar ta samu matsala, ai ta ɗirka masa ƙwayoyin da sai yayi bacci. Saboda bacci a haƙƙin ɗan adam me kamala ce. Da ɗan adam ya zama baya bacci, to kamalarsa ta samu matsala, lafiyarsa ta samu matsala, sai an je an nemi magani. To amma shi ko Allah baya bacci, jingina wa Allah bacci tawaya ce. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gengedi ma baya yi, ballantana ya bacci, kuma kamala kenan a haƙƙin Allah. To da haka kar ka ɗauka dukan sifar da ta zamo kamala a wajenka a hankali irin naka kenan zaka ɗauke ta ka jingina wa Allah. Ba a haka. Shi Allah ba a jingina masa sifa sai in shi ya jingina wa kansa, dan ba wanda ya kai shi sanin kansa da kansa. An gane ko? Ba a jingina wa Allah sifa sai wacce annabinsa ya jingina masa, domin cikin bayin Allah kuma ba wanda ya kai manzon Allah sanin Allah. Haka in Allah ya ce yana da kaza, to ba magana, sai a sallama. In manzon Allah ya ce Ubangijinmu yana da kaza, to magana ta ƙare. Shine Allah ya ce qul a antum a'lamu amillah, ko kuka fi sani ko Allah ya fi sani? To amma zaka sha mamaki, wani lokaci sai Allah ya ce yana da kaza, sai kuma mutane su tsaya suna ja. Allah ya ce yana da hannu, sai su ce wai yana da kudura. Kudura daban, hannu daban. Cewa yana da hannu baya nuna ya kamantu da bayi, domin kalmar hannu suna ce, ya danganta da abin da aka jinginawa. Idan aka ce hannun Allah, to ai ba irin na kowa ba, saboda shi Allah ba kamar kowa ba ne, laisa kamislihi shay. Ko ijunan mu ƴan adam aka ce wane yana da hannu, baya nuna hannunsa irin na wane ne. Kamar yadda mun sha buga misali, a Hausa akwai hannun buri, hannun buri irin na mutum ne? Akwai hannun tukunya, akwai hannun turmi, ko ba haka ba? Akwai hannun kofi. To shin hannun kofi irin na mutum ne? Amma a Hausa me ake ce masa? Hannun kofi. Akwai kafar tukunya, kafar turmi, ko ba haka ba? To kuma daidai take da kafar mutum? Da haka tarayya a cikin lafazi baya nuna tarayya a cikin haƙiƙanin abin da lafazin ya kunsa. To mu kiyaye wannan. Fasifatuhu, dan haka sifofin Allah baki ɗayan su, takunu azalan wa abadan, tuntuni akwai su kuma har abada za su kasance, ba za su ƙare ba. Idan aka ce abu azali wanda bai da farko, abadi wanda bai da ƙarshe. An gane ko?
Fakama annahu awwalun bila bidaya, kamar yadda Allah yake na farkon da bayi da farau, fakadhalika sifatuhu, to haka nan sifofinsa suma, fa innaha takunu tabi'atan lahu subhanahu wa ta'ala, domin sifofinsa dukkaninsu suna bibiya ne gare shi mai girma da buwaya. Fa hiya awwaliyatun bi awwaliyati llahi, daka sifofin Allah suna da farko irin farkon Allah, ma'ana farkon da bayi da farau subhanahu wa ta'ala. Falam yakun awwalan bila sifatin, dan haka Allah bai kasance a da bayi da sifofi ba, yadda yake tintin talatale haka sifofinsa suke. Daka thumma hadasat lahu sifatu, ballantana a ce daga baya ne sifofin suka samu gare shi, ba'da zalika, bayan samuwarsa, kama yaquluhu ahlud dalali, kama yadda waɗansu batattu suke faɗa, allazina yaquluna, waɗanda suke cewa lam takul lahu sifatun fil azali, Allah bai da sifofi a da can, thumma kanat lahu sifatun, daga baya ne sifofin suka samu, wai li alla yalzama ala zalika ta'addudul aliha, su suna ganin in an ce Allah yana da sifofi tintini, to kenan da daddun ba ɗaya ba ne, kenan ubangijai da yawa. Su a wajen su alkhalqu, halitta ba sifa ce ta Allah ba, to wai daban take. Shi kuma Allah ɗin alkhaliqu ba shine mahalicci ba, to wai shi kuma daban yake. Sun bambance tsakanin sifa da mai sifa. An gane ko? To da haka su a wajensu idan aka ce mai sifa daban, sifa daban, kuma mai sifar da dadde ne, ita ma sifar da daddiya ce, to kenan daɗaɗɗun suna da yawa. Mai sifar bai da farko, ita ma sifar bai da ba ta da farko, to kenan marasa farkon suna da yawa. A'a, da sifa da mai sifa abu ɗaya ne. Da haka idan aka ce halitta irin ta Allah, to da daddiya ce yadda Allah yake da dadde, sifa ce tasa. Domin kamar yadda za mu ji a bayani nan gaba insha Allah, Allah ba sai da ya halitta sannan ya zama mai halitta ba, tun kan ya halitta yana halitta. Ku gane bambancin sifar Allah da aikin Allah. Sifar Allah da daddiya ce, aikin Allah sifa ce tasa. Sifar ba ta da farko, amma shi aikin yakan sabunta. Tun kan ya halitta mahalicci ne, amma kuma daga baya ya zo ya yi mai halitta. Ita halittar tana sabuntuwa, amma sifar kasantuwarsa mai halitta ba ta da farko. Ina fatan fahimci wannan. Abu ne mai saukin ka fahimta da hankalinka. Kama yasumuna, ya ce kamar yadda suke riyawa, au ta'addudul qudama, ko suna ganin idan an ce haka wai da daddun suna da yawa, ba ɗaya ba ne ba. Idan an ce sifar Allah kadimiya ce, shi ma Allah kadimi ne, to kenan kadimai ba ɗaya ba ne, suna da yawa. Idan an ce kadimi, abin da bayi da farko. Za ku ji Qur'ani ma Bahaushe yana ce da shi kadimi littafin Allah, ko kadimi zancen Allah, domin Qur'ani sifar Allah ce, duk sifar Allah kadimiya ce. Wa takunu al-asma'u was sifatu sharikatan lillahi fi awwaliyati, su wai a tunaninsu kenan da sifofin Allah da sunayensa sun zama kishiyoyin Allah wajen samuwarsa tintin talatale, wanda kuma ba haka ba ne. Fa naqulu, Sheikh Fauzan ya ce mu kuma muna ce da su, ya subhanallah, kaico, abin mamaki, tsarki ya tabbata ga Allah. Hadha yalzamu alaihi ay yakuna Allah naqisan, ta'ala Allah. To idan ku aka ce za a yi irin wannan lissafi na waɗannan batattun mutane, to ai kenan kamar suna jingina wa Allah na ƙasa tawaya kenan. Domin yanzu idan ka ce Allah akwai shi tintin talatale bai da farko, amma kuma sifofinsa ba sa nan, to ai ya zama tawayayye. Domin daga cikin sifofin nasa akwai kudura, iko. To yanzu idan ka cire masa kudura ya zama me? Mara iko. In ka ce bayi da iko, ya zama me kenan? Mara iko. To mara iko kammalalle ne ko tawayayye ne? Tawayayye ne. Shi ko Allah bai taba zama da tawaya ba, kamili ne, kammalalle tun fil azal. Da haka ba za ka raba Allah da sifofinsa ba, kuma haɗa Allah da sifofinsa baya nuna bambanci tsakanin shi Allah ɗin da sifofinsa. Yadda yake dawwamamme azali, haka sifofinsa suke dawwamammu azaliyai, kuma da sifar da shi mai sifar duk abu ɗaya ne. Da haka ya ce idan mun biye musu akan wannan mummunan magana da suka faɗa, lazumin zancen ko da ba su fito sun furta shi da baki ba, amma yadda lissafin zai kaya, to kamar sun nuna Allah ya taɓa kasancewa da tawaya fi fataratin, a wani lokaci. Thumma hadasat lahu sifatu, sai kuma daga baya sifofi suka faru gare shi, wa kamula biha, daga baya ya samu kamala, wanda kuma ba haka ba ne subhanahu wataala. To a nan ne zaka gane bambancin Allah da dan adam ta fuskar sifofin ma. Shi dan adam yana iya kasancewa naƙisi Ba yi da sifofi, daga baya sifofin suke zuwa. Yanzu misali, lokacin da aka haifi dukkan wani ɗan adam da ka sani, an haife shi jahili. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Jahili aka halicci kowa, baka sani ba. To lokacin da kake farkon halitta kana jahili, tawayayye ne ko kammalalle ne? Tawayayye ne. Amma daga baya zaka zo ka girma, a sa ka a makaranta, ka yi karatu, ka yi ilimi. Lokacin da ka yi ilimi ka zama me? Kammalalle, ka samu kamala ta ilimi irin ta ɗan adam. To kaga a tarihin ka kai da ka taɓa zama tawayayye, daga baya ka zo ka zama me? Kammalalle. To shi Allah ba haka ba ne. Shi Allah subhanahu wataala tun fil azal kammalalle ne. Idan aka ce za a yi wancan lissafin na wa'yancan mutane cewa da Allah bai da sifofi daga baya ya samu, to kamar da tawayayye ne daga baya ya samu me? Kamala. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira. An fahimci wannan? Wala yalzamu qidamus sifati qidamul arbabi, cewa sifofin Allah da daddu ne baya nuna ubangijai suna da yawa kuma kadimai ne, ba haka ake nufi ba. An gane ko? Sai ce li'anna sifat, domin su sifofi laysat shay'an ghayral mawsufi, ba wani abu ba ne koma bayan shi mai sifa, fil kharij a waje, mana a fili da ilimin Allah da Allah duk abu ɗaya ne. An gane ko? Da ƙudurar Allah da Allah duk abu ɗaya ce, ba bambanci. Da rayuwar Allah da Allah duk abu ɗaya ne. Da ikon Allah da Allah duk abu ɗaya ne. Shi yasa zaka ga a rantsuwa da wanda ya ce na rantse da Allah da wanda ya ce na rantse da ƙudurar Allah duk abu ɗaya suka yi. Al-qudratu wal qadiru shay'un wahid, li'anna as-sifata wal mawsufa shay'un wahid. An gane ko? Da haka innama hiya ma'anin, su sifofi wasu ma'anoni ne qa'imatun bil mawsufi, tattare da mai su. Laysat shay'an mustaqillan, sifa ba wata aba ce daban mai cin gashin kanta ba, anil mawsufi, wacce take rabe da shi mai sifar. Fa idza qulta mathalan, a misali idan ka ce fulanun sami'un basirun alimun faqihun lugawiyyun nahawiyyun, fulanun wane sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne, alimun masani ne, faqihun masanin fiqhu ne, lugawiyyun masanin luga ne, nahawiyyun masanin nahawu ne. Yanzu abu nawa ka faɗa a nan? Kaga ka ce fulanun ɗaya, ka ce sami'un biyu, ka ce basirun uku, ka ce alimun huɗu, ka ce faqihun biyar, ka ce lugawiyun shida, ka ce nahawiyun bakwai. Abu nawa ka faɗa? Amma duk nawa ne? Ɗaya ne. Domin duk sifa ce. Yanzu kamar kai ne ka ce Tanko dogo fari mai fara'a. Yanzu abu nawa ka faɗa? A lafazi abu huɗu ka faɗa, amma menene? Ɗaya ne. Duk Tanko kake sifantawa. Dogo shine dai Tanko, fari shine dai Tanko, mai murmushi shine dai Tanko. To da haka wannan shine yadda zancen yake. Amma a gwarancin wasu, wai ka ce Tanko dogo fari ne mai fara'a, to wai Tanko daban, dogo daban, fari daban, fara'a daban. Haba. Ai Tanko ne da ka gan shi zaka ga farin, da ka gan shi zaka ga tsayin, da ka gan shi in yayi murmushin zaka ga murmushin. Kaga duk abu ɗaya kake gani. Ina fata an gane. Fa hal ma'ana hadha, Sheikh Fauzan ya ce shin ma'anar wannan magana annal insana sara adadan min al ashkhas, wannan mutumin da aka sifanta ya zama daban-daban kenan? Ba daban-daban ba ne ba. Fala yalzamu min ta'addudi sifati ta'addudul mawsufi. Dan haka in sifofi suna da yawa baya nuna mai sifofin shi ma yana da yawa. Sifofi suna iya zama da yawa, amma mai sifar fa ɗaya ne. Shine Allah subhanahu wataala ya buga misali ya ce sabbihisma rabbikal a'la. Kaga a'la sifa ɗaya ce, mausufin shine rabbika, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'a'la mafi ɗaukaka. To kalmar al'a'la ɗin nan sifa ce ta rabbu, rabbika. Sai sake cewa allazi khalaqa fasawwa, wanda ya halitta ya daidaita, kaga wata sifar. Wallazi qaddara fahada, wanda ya kaddara abubuwa ya shirya su. Wallazi akhrajal mar'a, wanda ya fitar da tsirrai daga ƙasa. Faj'alahu gusa'an ahwa, ya maida su karmami wanda iska take ɗiba. Shin wannan daban-daban ne ko abu ɗaya ne? Allazi khalaqa fasawwa shine dai rabbika, allazi qaddara fahada shine dai rabbika, allazi akhrajal mar'a shine dai rabbika, faj'alahu gusa'an ahwa shine dai rabbika.
Ta'addadati sifatu wal mawsuf wahid. To daka Sheikh Fauzan yake cewa fala yalzamu min ta'addudis sifat ta'addudul mawsuf. Dan sifofi sun kidaddu, sun kidanyu, to baya nuna mai sifar shi ma kidanyayye ne, ma'ana ya kidanya da yawa. Kama yaquluhu ashabu dalali, kamar yadda batattu suke faɗa. Fallahu subhanahu wa ta'ala, dan haka Allah mai girma da buwaya, laysa li sifatihi bidaya, sifofinsa ba su da farko, kama annahu laysa li zatihi bidaya, kamar yadda zatinsa ba yi da farko. Fayusafu, da haka shi Allah fayusafa ana sifanta shi bi annahu al-khaliqu, cewa shine mahalicci da'iman wa abadan, tuntun talatale, kuma har abada haka zai ci gaba da kasancewa. Ma'ana tun kan yi halitta sunansa khaliqu, bayan ya halitta ma sunansa khaliqu, ba sai da ya halitta sannan ya zama khaliqu ba. In kwa ka ɗauka cewa sai da ya halitta ya zama khaliqu, to ka nuna a da da baya halitta ba khaliqu ba ne, kenan a da yana da tawaya. Sai da ya fara halitta sannan ya samu sunan khaliqu da sifar khaliqu, sannan ya samu kamala. Wal iyazu billah, Allah ba zai iya kasance haka ba subhanahu wataala. Wa amma af'aluhu subhanahu, amma ayyukansa kuwa madaukakin sarki, fa hiya qadimatun naw'i, su tuntuni akwai su a nau'i, hadisatul ahadi, amma kuma sukan faru lokaci bayan lokaci. A ce daman kana yi kuma yanzu ka zo ka yi, mu gane abubuwa ne guda biyu amma asalinsu ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala mai halitta ne, cewa yana halitta wannan tun kan yi halitta sifarsa ce, kuma daga baya sai ya zo ya halitta, yo daman sifarsa ce, ba sai da ya halitta ya samu sunan mai halitta ba, kafin ya halitta mai halitta ne, ya yi halittar ne don ya tabbatar maka da abin da yake da shi tuntuni na sifar mai halitta. To don haka sifar ita ba ta da farko, amma aikin yana ne yana da farko. Yanzu ɗan adam halitta Allah ne, yana da farko ko bai da shi? Yana da farko. Da haka halittar ɗan adam tana da farko, amma sifar Allah ta mai halitta ita ba ta da farko. Azurtawa sifa ce ta Allah, ba ta da farko, amma wane ya yi kuɗi shekara kaza kuma Allah ya azurta shi, to wannan yana da farko. Don haka sifofin Allah ba su da farko, ayyukan Allah ba su da farko, amma samuwarsu yana da farko, yinsu yana da farko. Allah ya yi wane yana da farko, Allah ya azurta wane yana da farko, amma kasantuwar Allah mai azurtawa mai halitta wannan bai da farko. Ina fatan fahimci wannan. Fallahu subhanahu wa ta'ala mutakallimun qabla an yasdura minhu al-kalam. Dan haka Allah mai girma da buwaya mai magana ne tun kan yayi maganar. Tun Allah bai yi magana ba daman shi din mai magana ne. To amma yin maganar kuma sifa ce fi'iliya ikhtiyariya. Allah yayi magana sifarsa ce ta aiki kuma sai ya ga dama, amma sifarsa ce ta zati daman yana magana subhanahu wataala. Allah yana magana yayi da Annabi Musa, tun kan yayi da Annabi Musa daman shi mai magana ne, wa annahu mutakallim, Allah mai magana ne subhanahu wataala. Amma da ya so ya magana da Annabi Musa kuma sai ya magana, wa kallama Allah Musa takalima. Da haka kasantuwarsa mai magana wannan ba sifa ce farariya ba, amma yin maganar da ya da Annabi Musa wannan kuma yana da farko a tarihi, an san lokacin da haka ya faru. Da haka tun kafin yayi magana daman yana magana. Wa khaliqun qabla an yasdura minhu al-khalqu, kuma Allah mai halitta ne tun kan yayi halittar. Wa amma annahu yatakallamu wa yakhluqu, amma cewar Allah yana magana yana halitta, fa hadhihi af'alun, waɗannan ayyuka ne mutajaddidatun, sukan sabuntu lokaci bayan lokaci. Yanzu nan ana yin haihuwa Allah yayi halitta, amma tun kan ai haihuwar fa dama mai halitta ne subhanahu wata'ala. An gane ko? To wa haka za, haka zaka yi ta buga misali da haka zaka gano sifatun fi'iliya da sifatun zatiyya. Sifofi na zati ba su da farko, sifofi na aiki ba su da farko, amma faruwar ayyukan shi yake da farko. An gane ko? Da haka fallahu subhanahu wata'ala har izuwa dai ƙarshe. To wannan shine ƙarshen gaba ta 16. Gaba ta 17, Imam Tahawi ya ce lam yazdad bi kaunihim shay'an lam yakun qablahum min sifatihi. Lam yazdad, Allah bai ƙaru ba, bi kaunihim, da kasantuwar halittarsa, shay'an, wani abu, Ma'ana Allah yadda yake tun fil azal haka yake, bai gushe ba. Yin halitta baya ƙara masa komai. Saɓanin ɗan adam, da da ba ka da kuɗi tawayayye ne, amma da kai kuɗi sai ka samu me? Ƙaruwa. Da da kake yaro mai rauni ne, amma da ka girma fa sai kai ƙarfi. To shi Allah ba haka sifofinsa suke ba, yadda yake tun fil azal haka yake. Wani abu baya ƙara Allah. Abin nufi, shi Allah zatinsa ba irin zatin halitta ba ne wanda yake karɓar raguwa da ƙaruwa. A ƙa'ida duk abin da yake ƙaruwa yana me? Yana raguwa. To ɗan adam yana ƙaruwa, da haka zai yi me? Zai ragu. Shi yasa wani lokaci zaka ga kafi ƙarfin gani, wani lokaci kuma ganinka sai ya me? Sai ya zuƙe. Lokacin da kake yaro matashi sai kaga kafi gani, amma idan ka tsufa fa sai ganin ya ragu. Lokacin da kake yaro matashi kana da ƙarfin ƙashi, sai ka fita ko ina a guje. In ka tsufa fa sai ka zama kayi rauni, kai kanka ba za ka iya miƙewa ba, sai ka dafa sanda ko sai an riƙe ka. To shi Allah ba haka ba ne. Shi Allah baya raguwa baya ƙaruwa, yadda yake haka yake, subhanahu wataala. Dan haka kar ka ɗauka wai da Allah ya halitta ya ƙaru. Kaga kenan idan ka ɗauki haka, to kenan kafin ya halitta fa rage yake, tawayayye ne, ƙasa yake. Ba haka ba ne to, subhanahu wataala. Ina fata an fahimci wannan. Da haka shine Imam Tahawi ya ce lam yazdad, Allah bai daɗu ba, bi kaunihim, da kasantuwar bayinsa, shay'an, wani abu, lam yakun qablahum, wanda da bai kasance kafin su ba yana da shi, min sifatihi, na sifofinsa. Bayi ba su daɗa Allah da komai ba, tun kan su zo duniya haka yake, zuwan su bai ƙara masa komai ba, haka za su tafi su bar shi, in sun tafi ba zai ragu ba, subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. Da haka wannan shine Ubangijinmu subhanahu wata'ala wanda muke bautata masa. Ai khalaqal khalqa. Sheikh Fauzan ya ce abin da Imam Tahawi yake nufi, ai Allah ya halicci halitta. Wala naqulu, ba za mu ce lam yasir khaliqan, Allah bai zama mai halitta ba, illa ba'da an khalaqahum, sai da ya halicci bayi. A'a, ba za mu faɗa haka ba. Bal huwa yusamma khaliqan fil azali ko min al azali. Kai bari dai, shi Allah tuntun ana ce masa mahalicci tun fil azal, tun bai halicci kowa ba. La bidayata lizalika, wannan sifar tasa ta mahalicci ba ta da farko. Amma khalquhu, amma ku halittar da yayi wa bayi, an gane ko, inna ma huwa mutajaddidun, wannan abu ne mai sabuntuwa. An halicci wani jiya, yau ma za a halitta, gobe ma za a halitta. Shekarar da ta wuce an yi, shekaru masu zuwa ma zai ci gaba da yi. To kaga ita halittar ta tajaddad, tana sabuntuwa lokaci bayan lokaci, in Allah ya ga dama yana halitta. To amma hakan ba yana nuna sai da ya halitta sannan ya zama mahalicci ba, tun kan ya halitta sunansa mahalicci. Sabanin dan adam, in bai kuɗi ba ba a ce masa mai kuɗi, in bai ilimi ba ba a ce masa me malami, in bai girma ba ba a ce masa babba, in bai warke ba ba a ce da shi lafiyayye. To shi Allah ba haka ba ne ba. Ma'ana sifofin Allah la ya'tariha naqasun, tawaya ba ta bujiro musu. Amma sifofin dan adam tawaya tana bujiro musu, sifofin dukkan abin halitta tawaya tana bujiro musu. Da ba ka da abu sai ka samu, kuma wata ran ka zo ka rasa. Ina fata an gane. Lokacin da baka haihu ba ba sunanka baba ba, amma da ka haihu ba sai ka zama baba. To shi Allah ba haka ba ne, tun bai halitta ba sunansa mahalicci, da ya halitta ma sunansa mahalicci. Halitta bata ƙara masa komai ba, bata rage masa komai ba. Kai idan ka haihu raguwa kai, domin abin da aka haifa din daga jikinka aka me aka fitar da shi, aka cire shi. To shi Allah ba haka ba ne ba, halittarsa ba ta ƙararsa ba kuma ta ragarsa, subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙarshen gaba ta 17. Gaba ta 18, Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, da Imam Tahawi ya ce kama kana bi sifatihi azaliyan, yarda Allah ya kasance fil azal da sifofinsa tintin talatale, kazalika la yazalu alaiha abadiyan, to haka ba zai gushe ba da waɗannan sifofi har abada. To yanzu mu ɗauki sifar ƙarfi ga ɗan adam. Ɗan adam yana da ƙarfi, amma ƙarfin yana dawama? Ɗan adam yakan yi lafiya, amma lafiya takan dawama? Duk wani abu da zaka ce ɗan adam yana da shi baya dawama. Shine Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dari lam yakun shay'an mazkura. An yi wani zamani da ɗan adam bai san ina yake ba. Idan ka ce ji ne, an yi lokacin da shi kansa babu shi bare jin nasa. In ka ce gani ne, an yi lokacin da shi kansa babu shi bare ganin nasa.
In an ce lafiya ce, an yi lokacin da shi kansa babu shi bare lafiyar tasa. To amma daga baya sai ya zo ya samu. Inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. To da haka shi Allah subhanahu wataala ba a yi lokacin da babu shi ba, ba a yi lokacin da babu sifofinsa ba, ba a yi lokacin kuma da za a rasa shi ba, ba a yi lokacin da za a rasa sifofinsa ba, babu wannan a cikin a tattare da shi subhanahu wataala, ba kamar mu ƴan adam ba. Da haka shine ma'anar kama kana bi sifatihi azaliyan, irin yadda ya kasance tun fil azal da sifofinsa, kazalika haka nan ne, la yazalu ba zai gushe ba, alaiha akan waɗannan sifofin, abadiyan har abada. Ai kama annahu mawsufun bi sifatihi azaliyan, kamar yadda Allah yake abin sifantawa da sifofinsa tun fil azal. Kalmar azaliyan din ya ce ya'ani la bidayata lizalika, bai da farko game da haka. Kazalika sifatuhu, to haka nan sifofin Allah tulazimuhu, suna nan tattare da shi subhanahu wata'ala mai girma da buwaya, fil mustaqbali anan gaba, fa huwa bi sifatihi abadiyun la nihayata la. Da haka shi Allah da sifofinsa yana nan har abada, babu ƙarshe a gare shi. An gane ko? To shi yasa manzo Allah yana faɗa a hadisi, antal akhiru laysa falaysa ba'daka shay'un. Allah kai ne na ƙarshen da bayan ka babu komai, ma'ana baka da baya. In an ce bayan ka ba komai, ana nufin ba bayan kenan. Ai sai an samu wani abu ne a bayan ka sannan ya zama kana da baya. To babu wani abu bayan ka, da haka baka da baya. Sai an samu wani ne kafin ka sannan ake cewa kana da farko, domin ga wani ya riga ka. Daga nan aka gano farkonka. To in ya zama ba wani gabanka, ya zama baka da farko. To shi Allah babu wani gabansa, babu wani bayansa. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bikulli shay'in alim. Da ka bi asma'ika wa sifatika, ubangijinmu da sunayenka da sifofinka, duk yadda baka da farko haka ba su da farko, yadda baka da ƙarshe haka ba su da ƙarshe. Wala yuqalu, Shek Fauzan ya ce ba za a ce ba, inna hadhihi sifati, lalle waɗannan sifofi, tanqati'u anhu fil mustaqbali, za su zo su yanke gabaran Allah a nan gaba, kamar yadda sifofin dan adam suke yankewa a gaba. Dan adam zaka iya samun sa da yana tafiya, daga baya ya zo tafiyar ta gagare shi. Da yana da lafiya, daga baya lafiyar ta zo ta gushe masa. Da yana da gani, daga baya ganin ya zo ya gagare shi. An gane ko? To shi Allah ba haka ba ne subhanahu wataala. Bal hiya mulazimatun lahu subhanahu wata'ala, kai bari dai sifofin Allah suna nan tattare da shi mai girma da buwaya, ba za su taɓa rabuwa da shi ba. Wannan shine gaba ta 18. Gaba ta 19, Imam Tahawi ya ce laysa ba'da khalqil khalqi istafada ismal khaliqi. Sheikh Fauzan ya ce qauluhu da Imam Tahawi ya ce laysa ba'da khalqil khalqi, ba sai bayan Allah ya halicci halitta ba ne istafada ya sami ismal khaliqi, sunan mahalicci ba. Wannan magana mun riga mun faɗe ta, kamar maimaice, shi yasa zaka ga Imam Sheikh Fauzan ba zai maimaita ta ba, saboda an riga an faɗi mai kamanciyarta a baya. Kamar taukidi ne, nanatawa ne dan abin ya fito fili kuma saƙon ya isa. Sai ce haza tawdihun wa takrarun lima sabaqa. Wannan kalmar dada fito da abu fili ne da maimai na abin da ya riga ya gabata dan a riƙe. Da ka gaba ta 20, wala bi ihdathihi albariyata istafada ismal bari. Kuma ba wai farar da halittu ne yasa Allah ya samu sunan mai farawa ba, domin kalmar albari'u tana nufin maƙagi, wanda ya ƙirƙiri abu ba a riga shi ba, bare a ce na wani ya gani ya kwaikwaya, shine ma'ana albari'u. Huwa Allahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asma'ul husna. Daga kalmar albari'u, maƙagi, maƙirƙiri, creator da turanci, maƙirƙiri. To shi Allah subhanahu wataala shi ya ƙirƙiro komai, ba wani ne ya fara yi Allah ya kwafi ba, a'a, shi Allah baya wannan. Sabanin mu ƴan adam, zaka ga kwafi kawai ake yi, satar fasaha ake yi, wannan ya kwaikwayi wancan, wancan ya kwaikwayi wancan. To shi Allah a'a, wani bai taɓa yi ba, ballantana a ce Allah daga na wani ya kwafo nasa. Wannan ita ce ma'anar kalmar albari'u. To kuma fa ba wai sai da Allah ya yi ƙirƙira ya zama mai sunan mai ƙirƙira ba. Daman tuntuni shi albari'u ne, kuma daga bayan ya zo ya yi me ya ƙirƙira abin da ya so ya ƙirƙira na halittarsa subhanahu wa ta'ala.
To shine Sheikh Fauzan ya ce min asma'illahi ta'ala, yana daga sunayen Allah mai girma da buwaya, albari'u, maƙagi, ya'ani alkhaliqu, yana nufin mahalicci, bara alkhalqa, wanda ya ƙagi halitta, ya'ani khalaqahum, shi ya halicci halitta, fa huwa albari'u, dan haka shine maƙagi makirkiri. Wa hadha lismu, wannan suna na Allah, mulazimul li zatihi, yana tattare da zatinsa, laysa lahu bidaya, bai da farko. Yanzu kaga kamfanin Pijo ba su zamo masu kira ba sai da suka yi me? Sai da suka kera Pijo. An gane ko? Haka duk wani kamfani da yake kere-kere bai zama mai kira ba sai da yayi me? Sai da ya samar. To shi Allah ba haka ba ne. Tun kan yayi me yi ne. Yayi ne dan isa, yayi ne dan ya buga misali. Amma shi ɗan adam baya zama mai yi sai yayi. In bai yi ba ba a sanin yayi, kuma ba a gamsuwa da zai iya yi. Ina ba ta gane. Amma shi Allah mai yi ne ko bai yi ba. Subhanahu wata'ala. To wannan shine. Da haka dai mu gane saƙon duk wannan kai kawan da ake shine ka gane da sifa da mai sifa abu ɗaya ne a haƙƙin Allah. Ba a bambanta sifofin Allah da Allah. Yadda sifofinsa ba su da farko ko yadda zatinsa bai da farko, haka sifofinsa ba su da me farko. To kuma sifofi iri biyu ne, akwai as-sifatu zatiyya, akwai as-sifatul fi'liyya. Sifofi na zati wannan azaliyai ne, abadiyai ne. Sifofi na fi'ili su wani ɓangaren su azali ne, abadi, wani ɓangaren su kuma mutajaddid. Sifofi na aiki daman Allah yana da su, amma shi kuma aikin yinsa yana faruwa lokaci bayan lokaci. Allah mai magana ne, amma maganar yakan yi ta ne lokaci bayan lokaci. Akwai bambanci tsakanin mai magana da magana. Magana aiki ce, mai magana sifa ce. To ita sifar ta mai magana tana nan tare da Allah tintin tale-tale, kuma za ta ci gaba da kasantuwa tare da shi har abada. Amma Allah ya yi magana to sai in ya ga dama. Amma dai ko ya magana ko kar ya magana, Allah mai magana ne. Walillahi almasalul a'la. Bari mu buga mana misali a kusa yadda za mu gane. Yanzu kai ne kawai sai ka shigo masallacin nan, sai ka ga wani mutum a zaune, baka san shi ba, baka taba ganin sa ba, yayi maka shiru gum, ba ku yi magana ba, sai ka gama kai ficewarka. Kana fita sai kuka gamu da wani, sai ya ce ka ga wani mutum a cikin nan masallaci? Ka ce na gan shi. Yana magana, me za ka ce? Duk abin da ka faɗa ƙarya ka yi. In ka ce yana magana ka yi ƙarya don bai ba, ko ba haka ba? Baya magana ka yi ƙarya don bai ba. To shi Allah ba haka ba ne, ko ya maka magana ko kar ya maka magana, mai magana ne. Amma shi ɗan adam baya zama mai magana sai in yayi me? Sai yayi magana. Kun fahimci wannan? To wannan kenan bambancin sifofin Allah da sifofin ɗan adam. Shi ɗan adam sifa ba ta tabbatuwa gare shi sai ta yi me? Sai ta bayyana. Amma shi Allah ba yadda za a yi ka gan shi, bare ka ga sifar. Amma in ya ce maka akwai to akwai, tun kan ya gaya maka kuma akwai. Ina fata an fahimta. Kazalika huwa rabbun, dan haka haka nan Allah yake Ubangiji qabla an tujadal marbubat, tun ba a samu ababan halitta ba. In aka ce rabbu, malam zai mana sharhi a nan gaba. War rabbu ma'anahu, kalmar rabbu abin da ake nufi da ita al-maliku, mamallaki, wal mutasarrifu, mai gudanarwa, wal muslihu, mai kyautatawa ko mai gyarawa, was sayyidu, kuma shugaba. Wasu malaman sukan dunkule a taƙaice sai su ce al-khaliqu, al-maliku, al-mutasarrifu. Waɗannan kalmomin guda uku su suka dunkule suka ba da rabbu. In aka ce rabbu, wanda Bahaushe yake cewa Ubangiji a Hausa, cewa Ubangiji ba ta nuna jingina wa Allah ɗa. Ita kalmar uba da Bahaushe yake fassara sunan rabbu da ita, ya ce Ubangiji, ba yana nufin na haihuwa ba. Akwai waɗanda ba su san sirrin Hausa ba, sai su ce Bahaushe yana jingina wa Allah ɗa, ai ya ce Ubangiji, ai kalmar uba tana nufin wanda ya haihu. A'a, ko a Hausa ɗin akwai mutum mai suna Uba kuma bai haihu ba, ko ba haka ba? Zaka ji ana cewa wani Uba, Uba ba suna ba ne, amma duk mai suna Uba ya haihu. Ashe kenan uba ba ta nuna dole an haihu. To sannan ka kalli jingina wadda Bahaushe, ai ba caye wa uban ɗa Ko uban talle ko uban mudi ko uban lantana, a'a, caye ubangiji. Kalmar giji me take nufi? Ɗaki shine giji ko gida. Shine Bahaushe yake cewa zaman giji sai mata, ma'ana zaman gida sai mata. To da Allah ya ce wa kansa rabbul baiti, falyabudu rabba hazal baiti, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Wani ɗaki ake nufi? Ka'aba. To shine Bahaushe ya samari sai ya ce ubangiji, ma'ana me wannan ɗakin. To ita kalmar rabbu, wacce ita ce ubangiji da Hausa, a Larabci ma'anarta abu uku ne. Al-khaliqu, wanda ya halitta. Al-maliku, wanda ya mallaki halitta. Al-mutasarrif, wanda yake gudanar da halitta. Wannan shine rabbu. Shine Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Domin Annabi Musa ya zo ya ce da annabi da Fir'auna, ka saki banu Isra'ila su je su bauta wa ubangijin talikai. Sai ce to wane ne ubangijin talikan? Wa ma rabbul alamin? Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sai ce ubangijinku, ubangijin iyayenku na farko. A wata ayar, rabbukum rabbus samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinun muqinin. Rabbus samawati, mahaliccin sama, wal ardi, da ƙasa, wama bainahuma, da duk abin da ke tsakanin su, in kuntum muqinina, inda gaske kuke neman sani. To da ka dai mahalicci, mamallaki, mai gudanar da halitta, wannan shine ma'anar rabbu. To shi Allah mai wannan ne tun bai samar da halittar ba. Tun Allah bai yi halitta ba yake mallakar halitta. Tun Allah bai yi halitta ba shi ke gudanar da halitta. Tun Allah bai yi halitta ba kuma ya zama shine wanda yake gudanarwa, shine wanda yake mai halittar halitta. Da haka waɗannan sifofinsa ne tuntun talatale da ya halittar kuma sifofin suka bayyana a zahiri, bayi suka san su. Da Allah ya halitta, sunansa na mahalicci ya daɗa bayyana gare mu. Daman mun san mai halitta ne, to kuma ga halittar. Da yake gudanar da halitta, sunansa na mai gudanar da halitta ya daɗa bayyana a gare mu. Daman mun san mai gudanar da halitta ne, to kuma gashi yana gudanar da ita. Ina fata an gane. To da haka wannan shine ma'anar rabbu. Kar ka ɗauka sai da Allah ya halitta sannan ya zama mahalicci. Tun bai halitta ba yake mahalicci. Tun bai samar da ababen halitta ba ya zama mai samar da ababen halitta. Tun bai samar da marbubatu ba yake amsa sunan ar-rabbu subhanahu wata'ala. Da haka wa hadhihi sifatu, waɗannan sifofi, lazimatun li zatihi, suna nan tare da zatin Allah. Yusafu bir rububiyya, Allah ana sifanta shi da rububiyya. Rububiyya ayyukan Allah kenan, af'alur rabbi, bila bidaya, ba tare da farko ba, wala nihaya, ba tare da ƙarshe ba. Qabla wujudil marbubati, tun kafin samun ababan halitta Allah yake rabbu. Wa ba'da fana'il marbubati, kuma haka za su zo su tafi su bashi, kuma yana nan a rabbu. Tun kan yi halitta mahalicci ne, kuma har halittar da yayi yana nan a mahalicci, har halittar su zo su kare kuma yana nan a mahalicci. Kaga sabanin dan adam, lokacin da bai da kuɗi ba mai kuɗi ba ne, da ya kuɗi sai ya zama mai kuɗi, in ya talauce ya zama ba mai kuɗi ba. Kaga su sifofin dan adam su zo ne su tafi, su zo su tafi, amma shi Allah sifofinsa ba haka suke ba. Ina fata an fahimci wannan. Gaba ta 21, Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, da Imam Tahawi ya ce lahu ma'anar rububiyyati wala marbuba wa ma'anar khaliqi wala makhluqa. Allah ma'anan nan ta mai halitta, mamallaki, mai ikon gudanar da halitta, lahu tana nan tattare da shi tuntun talatale, wala marbuba, tun ababan halittar ba sa nan. Wa ma'anar khaliqi, ai walahu ma'anar khaliqi, kuma ma'anar sunan nan na mahalicci, lahu tana nan ga Allah, wala makhluqa, tun bai yi halitta ba, tun halittun ba sa nan. Kaga wannan kalma ma, wannan magana ma kamar me nanatawa ne na abin da ya riga ya gabata, illa kawai bambancin lafazi. Da haka Sheikh Fauzan ya ce kazalika huwa rabbun, da haka shi Allah shine rabbu qabla an tujada al marbubatu, tun ba a samu ababan halittar ba. War rabbu ma'anahu, rabbu kuma abin da ake nufi da shi al maliku, mamallaki, Wal mutasarrifu, mai gudanarwa, wal muslihu, mai gyarawa, was sayyidu, shugaba. Wa hadhihi sifatu, dukan waɗannan sifofi, lazimatun li zatihi, suna nan tattare da zatin Ubangiji subhanahu wataala. Yusafu bir rububiyyati, ana sifanta Allah da cewa shi rabbu ne, bila bidaya, babu farko ga wannan sifa, wala nihaya, kuma babu ƙarshe gare ta, qabla wujudil marbubati, tun ba a samu ababan halitta ba, wa ba'da fana'il marbubati, haka nan bayan halittu sun tafi, Allah dai yana nan a rabbu subhanahu wataala. Gaba ta 22, qauluhu, Imam at-Tahawi ya ce, Sheikh Fauzan ya ce da Imam at-Tahawi ya ce, wa kama annahu muhyil mauta, kamar yadda Allah yake mai rayar da matattu, ba'da ma ahaya, bayan da ya rayar aka gani, istahaqqa hadha al-isma, daman ya cancanci wannan suna, qabla ihya'ihim, tun bai rayar ba. Yanzu jan da ake tsakanin musulmi da kafirai kenan, kafiran da suka yi inkarin tashin alkiyama, su a wajen su ba su yadda Allah zai iya rayarwa ba har sai in alkiyamar ta yi ya rayar sun gani, sannan za su yadda. To amma mu kuwa mun yadda Allah zai rayar duk da bai rayar ba din yanzu. An gane ko? Domin me? Na farko ya gaya mana ta fuskar imani mun yadda. Na biyu ya fara halitta, duk wanda ya farar to ya maimaito abu ne mai sauƙi a gare shi. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Shi ya fara halitta kuma zai dawo da ita, kuma dawowar ya fi sauƙi. Ba wai dan farkon yayi masa wahala ba, amma yayi mana magana ne da yaran mu na ƴan adam yadda za mu gane. Shi dan adam akwai mai sauƙi, akwai mafi sauƙi a wajensa, amma shi Allah a wajensa duk ɗaya ne. A maganar Allah, a lissafin Allah, babu wani abu mai wahala. Duk girman halitta, duk kankantar ta, yana yin ta ne da kun fa yakunu. Sama gaba ɗaya da kun fa yakunu yayi ta, kiyashi ma da kun fa yakunu yayi shi. Da haka shi kalmar kun fa yakunu da ita yake komai. Sabanin kai, wani abin in zaka yi shi sai ka yi ɗamara saboda yana da wahala, wani kuma kana kwance sai ka yi shi. To shi Allah ba haka ba ne ba. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Shi duk abin da yake so kawai yana yin sa ne da kun fayakun. To kaga babu wahala shi a wajen Allah. Domin meye wahala? Shine wani abin yafi wani. To shi Allah ba abin da yafi wani ta fuskar gudanarwa a wajensa. Yadda ya kiyashi da kun fayakunu, haka ya mala'ika Jibril da kun fayakunu, haka ya kowa da kun fayakunu, haka ya al'arshi da kun fayakunu, haka ya saman bakwai, ƙasan bakwai, duk da kun fayakunu. Bisa ga ka'idar innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kawai abin da muke cewa da abin ji Allah in muna son mu yi shi, kawai sai mu ce da shi kasance. Malamai suka ce kafin kaulasan da rufu'a ya ɗauri lunguda, abin ya kasance. To da haka innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Babu wani abu mai wahala a wajen Allah. Da haka tun kafin Allah ya rayar da halitta mai rayarwa ne, ba wai sai ya rayar sannan ya zama mai rayarwa ba. An gane ko? Kamar kai ne a wajenka, idan mutum bai baka ba bai zama mai kyauta ba, sai da ya baka ya zama mai kyauta. To shi ko Allah ba haka ba ne ba, tun kan ya baka abu mai kyauta ne. Ta wacce fuska? Ta fuskoki guda biyu. Na farko ya gaya maka, in kana da imani zaka yadda. Na biyu yayi ka din, ayyin kan ma kyautar ce. Da baya yi yayi ka. Da muna yara, idan wani babba ya zalunce ka ya ce Allah ya isa, sai ya ce da bai isa ba yayi dan duma da kabewa. Wanda wani zagi ne na yara. To da haka Allah subhanahu wataala isasshe ne ta kowace fuskar isa, ba sai da ya wani abu aka gani sannan ba, a'a, da mun isasshe ne subhanahu wataala, mun yadda da haka da imani, sannan kuma ayoyinsa sun tabbatar mana da haka subhanahu wataala. Kaga sabanin Banu Isra'ilawa da Annabi Isa ya gaya musu ikon Allah kaza kaza kaza, sai suka ce ba mu yadda ba. In kana so mu yadda Allahnka yana da iko, hal yastati'u rabbuka ay yunzila alaina ma'idatan minas sama? Cikin ikon na ubangijin naka zai iya kawo mana gidauniya yanzu da abinci cike, katan food flask da abinci mu gani kuma an sauko da shi daga sama. Qalat taqullaha in kuntum mu'minin. Annabi Isa ya ce ku ji tsoron Allah. Wannan cin karo ne da imani. Ka ji cewa sai Allah ya maka abu ka gani sannan zaka yadda, an ya ci karo da imani. Ai imani shine tun bai yi baka yadda zai yi, kuma zai yi, ya isa yi. Ka gabatar da imani akan hankalinka, taqdimul naqli ala aqli. To sai suka faɗa, qalu nuridu an na'kula minha, sai suka kwana rikeke.
A madadin su ce jayayya suke, sai a'a, ai ba wani abu ba ne Isa, yau me muka ce? Nuridu an na'kula minha, mun so muke kawai mu dan lasa. Wa tadma inna qulubuna, kuma mu daɗa sakan kan cewa ma'ana daman mun yadda. Wa na'lama an qad sadaktana, kuma mu san kai ma din mai gaskiya ne. A kenan da ban sani ba. Duk so suka yi su gujewa haka, amma sai da ta bayyana rashin imanin ne, raunin imanin ne ya ja haka. Ma'ana a ce maka Allah na yi, ya tabbata a nassi Allah ya ce yana yi, ka ja, to alama ce ta imanin ka bai kai ba. Da wannan ne sayyidina Abubakar ya ɗari dukkanin sahabbai. Shi da annabi ya ce eh, shikenan. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, ya ce wata dabba ta yi magana, sai sahabbai suka ga abin bambara kwai, wai an ce da namiji Hajara. Abubakar baya nan annabi yake ba da labarin fa, amma sai manzo Allah ya ce da ni da Abubakar mun yadda, aje gaba. Saboda ƙarfin imanin Abubakar ya kai manzo Allah yana ci masa, yana arab bakin sa ya ci masa albasa, saboda ya san in yana nan din ma ba zai musa ba. Wannan bai ishi Abubakar alfahari ba. Alherin Allah ya gaida Abubakar, alherin Allah ya gaida dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daka dai Ubangiji subhanahu wataala mai kashewa ne, mai rayawa ne. Ba sai da ya kashe ya zama mai kashewa ba, ba sai da ya raya ya zama mai rayawa ba. A'a, mai kashewa ne, mai rayawa ne, haka ya faɗa kuma hakan ne. Sannan kuma idan ya kashe ya raya ɗin, to abin da ya faɗa ɗin ya tabbata a fili, mun gan shi, ba wai dan babu shi ba. Da haka ya ce kazalika istahaqqa ismal khaliq qabla insha'ihim, haka nan Allah ya cancanci sunan al-khaliq, mahalici, qabla insha'ihim, tun bai kirkiri halitta ba. Sheikh Fauzan ya ce kama annahu subhanahu, kamar yadda yake mai girma da buwaya, yusafu bi kaunihi muhil mauta, ana sifanta Allah da kasantuwarsa mai raya matattu, fil azali, tun fil azal, wa bi annahu yuhyi wa yumitu, kuma ana sifanta shi da cewa shi yana kashewa yana rayawa. Wala yakunu hadha alwasfu ma'duman, wannan sifar ba ta taba kasancewa rasasshiya a wani lokaci daga cikin lokuta, hatta yakuna ahyal mauta, bare a ce har sai da ya rayar da matattu sannan sifar ta zo gare shi. A'a, wa inna ma hadha lahu min alqadim wal azali, a'a, wannan sifar daman tun tala-tala tasa ce tun fil azal. Wa amma ihya'ul mauta, amma kwa raya matattu, ba mai raya matattu ba, a'a, raya matattu. Kaga mai raya matattu sifa ce, amma raya matattun fa aiki ne. To shi aikin shine yake sabuntuwa. Fa hadha mutajaddidun, shi wannan yakan sabuntu. Ahaya wa yuhyi, ahaya ya raya a baya, wa yuhyi kuma nan gaba ma zai raya. Subhanahu wata'ala, mai girma da buwaya, idza sha'a, idan ya ga dama. An gane ko? Bari mu cika da gaba ta 23. Gaba ta 23, Sheikh Fauzan ya ce qauluhu, da Imam Tahawi ya ce zalika bi annahu ala kulli shay'in qadirun. Duk wannan maganar da aka faɗa, saƙon a dunkule shine ka sani shi fa Allah mai iko ne akan komai. To da ka ce mai iko ne akan komai, duk wannan karatun da aka faɗa ka share shi, ka tafi a kansa, ka dunkule shi. Ina fata an gane. Domin in ka yadda Allah mai iko ne akan komai, to rayarwar tana cikin komai, kashewar tana cikin komai. Ina fata an gane. Halittar tana cikin komai. Da haka shi kuma mai iko ne akan komai. Da haka Sheikh Fauzan ya ce haza, wannan jumla, wasfun azaliyun, sifa ce tun fil azal. La yuqalu bi annahu mastafada alqudrata, ba za a ce ba Allah bai zama mai kudura ba, illa ba'da an khalaqa, sai da ya halitta, wa aujada, ya samar, al makhluqati, da ababan halitta. Bal, bari dai, al qudratu sifatun azaliyya, ita kudura, iko, sifa ce azaliya tun fil azal. Wa inna ma kaunuhu awjada al makhluqati, amma kasantuwar Allah ya samar da ababan halitta, fa hadha atharun, wannan wanda alama ce natijin wacce ta samo tushe, min kaunihi ala kulli shay'in qadir, daga kasantuwarsa mai iko akan komai. Da Allah yayi halitta dan ya nuna sample ne na abin da ya faɗa na cewa shi mai halitta ne, na abin da aka sani na cewa shi mai iko ne, to sai gwada maka ikon. An gane ko? Amma ba wai sai da yayi abin sannan sifar ta zo ba, a'a, daman akwai ta.
Wallahu huwa allazi wasafa nafsahu bi annahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah shine ya sifanta kansa da kansa da cewa shi mai iko ne a bisa dukkan komai, min al-mawjudati, na daga samar da ababan da aka samar, wa min al-ma'dumati, da kuma rasar da ababan da aka rasar. Lam yuqayyid qudratahu bi shay'in muayyan. Ubangiji bai iyakance ikonsa da wani abu keɓantacce ba. Da ya ce shi mai iko ne akan komai, koman nan ya shiga, ko menene koman Allah yana da iko a kansa. La yu'jizuhu shay'un, ba abin da ke gagarar Allah. Wala yajuzu at-taqyid bi annahu qadirun ala kaza. Baya halatta kace Allah mai iko ne sai kace akan abu kaza, a'a, kawai akan komai. An gane ko? Kar ka ce Allah mai iko ne akan kaza ka kayyade masa, domin shi caye ala kulli shay'in, akan komai, bai iyaka ba. Koman nan kuma yana cikin ƙarƙashin ikonsa. Wala yuqalu, ba za a ce ba, innahu ala ma yasha'u qadir, shi Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama. Da yawa zaka ga mutane suna faɗar wannan kalmar, Allah mai iko ne, sai su ce akan abin da ya ga dama. A'a, ba a cewa Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama. Abin da ake cewa Allah mai iko ne akan komai, da wanda ya ga damar da wanda bai ga damar ba yana da iko a kansa. Wannan shine daidai. Abin da yasa wasu suke cewa mai iko ne akan abin da ya ga dama, wata aya ce a Qur'ani ba su fahimce ta daidai ba, yanzu za a gyara fahimtar tata. Sheikh Fauzan ya ce inna ma hadha, abin da yasa wasu suke faɗar wannan iyakancewar da ƙaidin, khasun bi jam'illahi subhanahu wa ta'ala li ahli samawati wal ardi. Allah yana magana ne akan halittar sama da ƙasa da kuma tattaro halittar sama da ƙasa. To a nan ne sai yasa ya sha'u, ya sha'u, mu kula za a kawo ayar. Yace wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi, yana daga cikin alamomin da suke nuna isar Allah halittar sama da halittar ƙasa da yayi, wa ma batha fihima min dabba, da duk abin da ya baza a cikin su na sauran halitta. Sai ce wa huwa ala jam'ihim, shi kuma bisa ga tattaro wannan halittar da ya watsa a sama da wata ya watsa a ƙasa, idza yasha'u, in yaso, qadirun, mai iko ne. Ma'ana ba yana nufin ikonsa akan iya abin da yake so ba ne, a'a, tara halittar sama da ƙasa shine in yaso. Tara halittar sama da ƙasa in yaso, to yana da iko akan wannan a lokacin da ya so, ba wai ikon a iya kaɗai abin da ya so ba, ikonsa kan akan komai ne, amma tara halittar sama da ƙasa wannan ma ikonsa ne, to amma shi kuma wannan sai in ya so. Da farko mu fahimci girman sama da girman ƙasa, da yadda Allah ya baza halittunsa a cikin sama da ƙasa, inda baka tsammanin zaka je ka ga halitta Allah, zaka je ka ganta, kuma ya san da kayansa, shi ya kai a basa. Sabanin mu ƴan adam, yanzu kai a ɗakinka idan ka baza kayanka, in ka zo tattarawa wani abin ba za ka gan shi ba, saboda kayi me? Ka baza shi, ya wuce ikonka, ya wuce ganinka. To shi Allah duk yadda ya baza kayansa yana sane da abinsa, in ya so ya tattara kayansa zai tattare, ba abin da zai rage. To amma wannan tattarawar sai ya ga dama, sai ya ga dama. To cewa sai ya ga daman nan ishara ne zuwa ga tashin alkiyama. Yaushe ne za a tattara halitta sama da ƙasa? Lokacin tashin alkiyama. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un, sai ce ila miqati yawmin ma'lum. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum, sai ce ila yawmil qiyamati la rayba fi. To ita tashin alkiyama mashiyar Allah ce, sai ya ga dama. Idan ya ga dama gobe sai ya tashi kayansa, idan ya ga dama sai nan da shekaru aru aru, duk lokacin da ya ga dama zai yi kayansa. To ita mashi'ar wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadirun, mashi'ar tana kaidi ne da jam'u, ba tana kaidi ba ne game alqudratu. Da haka mu kula da kyau, akwai kalmomin da a shari'a suna da mahalli, amma idan baka zurfafa karatu ba, in ba a wayan maka da kai ba, sai ka rinka misplacing ɗinsu, sai ka ɗauki wata ka kai wata. Yanzu kamar kalmar subhanahu wata'ala, kalmar subhanahu wata'ala kalma ce a addinin musulunci akwai ta, Amma kun san akwai waɗanda ba sa bambance wa ake cewa subhanahu wata'ala, wa ake cewa sallallahu alaihi wasallama. An ce an samu wani ɗan siyasa ya ce annabi subhanahu wata'ala. Kaga kalmar subhanahu wata'ala akwai ta a musulunci, amma ba ko ina ake faɗarta ba. A ina ake faɗarta? A jikin sunan Allah. In an ce Allahu sai a ce subhanahu wata'ala. To haka sallallahu alaihi wasallama ai akwai ta a musulunci, kuma akwai inda ake faɗarta. Yanzu ba za ka zo ka ce Abubakar sallallahu alaihi wasallama ba, wannan kuskure ne. Abubakar ba sallallahu alaihi wasallama ba ne, annabi shine me. To haka za ka ga 'yan Shi'a suna baragada a nan. Annabi alaihi salam, Fatima alaiha salam, Aliyu alaihi salam, Hassan Husaini alaihi salam. To me bambancin su da annabi in haka ne? Wannan baragada ce, ko shakka babu wannan baragada ce. Annabawa su ne alaihi musallam. Haka Allah ya faɗa a Qur'ani, wa qul alhamdulillahi allazi wa qul alhamdulillahi wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Ibadihi allazina istafa su ne annabawa. Ina fata an gane. To haka nan zaka ji Allah ya ce salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ilyasin, salamun ala Ibrahim, salamun ala. Da haka annaba su ake cewa salamun alaihi. Amma duk wanda ba annabi ba to shi kuma radiyallahu anhu yake shiga. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajarati. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum radu an. To kaga ilimi shi yake bambance maka komai daki daki. Allah subhanahu wataala, annabi sallallahu alaihi wasallama ko alaihi salamu, wanda duk ba annabi ba ko dan annabi ne radiyallahu anhu ne. To haka nan duk wani mai imani duk ya biyo cikin mai radiyallahu anhu. Sai dai bambancin in aka ce wa sahabi radiyallahu anhu to shi tabbatarwa ce, maimaitawa ce. Amma duk wanda ba sahabi ba in ka ce da shi radiyallahu anhu to roƙa masa kake, kamar ta kake Allah ka yarda da wani. Amma yanzu in ka ce Abubakar radiyallahu anhu, ma'ana kana cewa ne Allah ya yarda da Abubakar. Umar radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Umar. Uthman radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Usman. Ali radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Ali. Wannan kuma haka ne. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم, kuma duk suna ciki. To amma wanda ba shi ba, wannan rariyallahu anhu ne. In ya dace Allah ya karɓa, in bai dace ba rariya rariyallahu anhu. To shi yasa ma da yawa daga cikin malaman musulunci suna ganin ko da wasu manyan malamai bai kamata ba a ce da su radiyallahu anhum, duk kyautata musu zaton da ake dan a bambance tsakaninsu da sahabbai. Su sai dai a yi musu addu'a irin wacce musulunci ya nuna ana yi: afakallahu, hafizakallahu, rahimakallahu, ayyadakallahu, a'anakallahu, duk da ire-iren waɗannan. Wai duk dai dan ayi komai daki-daki, a bambance tsakanin tsaba da tsakuwa, tsakanin zare da abawa. Wannan shine, Allah ya sa mu gane. Da haka dai Sheikh Fauzan yake cewa ba daidai ba ne abin da wasu suke cewa innahu ala ma yasha'u qadir. A'a, innahu ala kulli shay'in shine qadir, amma wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u, to wannan shine qadir a nan kam. Wannan aya tana cikin suratul Shura, aya ta 29. Wa hadhihi qadiyatun muayyana. Daka inda Allah yayi kaidin mashi'arsa, kudirarsa da mashi'arsa, to a waje ne kayyadadde, ba a ko ina ba, a irin nan wajen. Wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadirun. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.